Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan an tashi lafiya. Ɗan wasan France mai suna Rabiot, wanda yake buga bal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, ya miƙa wuya ga tim ɗin Barcelona idan suna da ra'ayin ɗaukarsa. Idan Allah ya kai mu ƙarshen wannan season ɗin, kwantiragin Rabiot zai expire da Juventus, hakan ya sa ya miƙa wuya ga tim ɗin Barcelona idan har sun ga zai musu, to shi dai ya miƙa wuya. 2019 akwai tsohon coach ɗin Barcelona mai suna Ernesto Valverde ya so ɗaukar Adrien Rabiot domin ya zo tim ɗin Barcelona, wanda hakan bai yiwu ba. A wannan shekarar coach ɗin ya bar tim ɗin Barcelona, suka sallame shi. Za mu iya cewa dama ta zo ma Barcelona har gida domin ɗaukar wanda zai maye gurbin Sergio Busquets a tim ɗin na Barcelona, tunda sun ce Frenkie de Jong ba zai musu ba a gurin. Suna so su kawo wanda zai maye gurbin Sergio Busquets a lamba 4. Rabiot ɗan bal ne mai kyau kuma yana da kyau. Ƙoƙarin da yake a Juventus, hakan ya sa ƙasar su France suka neme shi domin ya buga musu kofin World Cup. Ko a kofin World Cup Rabiot yana ƙoƙari, a wasa shida da suka buga ya buga wasa biyar, wasan da aka buga da Morocco ne kawai bai buga ba saboda ɗan rashin lafiya da ya kamu da shi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina ganin da a ce Barcelona sun tafi ɗauko Kante wanda shekarunsa sun tafi 30 zuwa 31, gwanda su ɗauko Rabiot da yake ɗan shekara 27, ina ga zai fi, saboda ko sai da shi aka tashi za su samu kuɗi da shi. Amma idan suka ce za su ɗauko Kante ko kuma wani wanda ya wuce shekara 30, kusan za mu ce hakan bai yi ba. Kuma Rabiot shine wanda France ta ɗauko domin maye gurbin Paul Pogba a lamba 4, kuma bai ba su kunya ba. Dan a wasanni guda biyar da ya buga ya ci bal guda ɗaya, ya yi assist guda ɗaya. Sai dai babbar matsalar da ke faruwa a tim ɗin na Barcelona shine official ɗin tim ɗin Barcelona sun raba hankalinsu wajen ɗaukar wanda zai zo ya maye gurbin Sergio Busquets a lamba 4. Abin da ya sa na ce sun raba hankalinsu wajen ɗaukar wanda zai maye gurbin Sergio Busquets shine sun nuna suna son Ruben Neves, suna son Bernardo Silva, suna son Gundogan, sannan suna son Zubimendi, gashi sun ce suna son Kante. A yanzu kuma sun ce suna son ɗan ƙasar Morocco mai suna Azzedine Ounahi. Azzedine Ounahi lamba 4 ne mai kyau, sannan yana iya buga ko'ina a midfield. Shekarunsa 22, ɗan ƙasar Morocco ne, sannan a kofin World Cup da ake bugawa ya yi abin burgewa matuƙa. Barcelona sun nuna suna son sa. Sannan kuma tsohon coach ɗin Spain da aka kora a wannan karan mai suna Luis Enrique ya ba ma Barcelona shawarar cewa idan har suna so, to ya kamata su ɗauki wannan yaron Azzedine Ounahi, saboda shi kansa yaron ya burge shi. Ligue 1 Azzedine Ounahi yake bugawa a wani tim da ake kiransu da suna Angers, sannan kuɗin sayar Azzedine Ounahi 3.5 million euros ne. Ya sabunta kwantiragin sa da tim ɗin nasa Angers, hakan ya sa muke tunanin ko da Barcelona sun nuna suna son sa, to zai yi wahala su sayan musu da shi 3.5 million. Za su iya ƙara kuɗi akan ɗan wasar, musamman ma ganin cewa ya yi ƙoƙari a kofin World Cup da ake bugawa yanzu. Sai dai a halin yanzu ba Barcelona kaɗai ke son ɗaukar N'Golo Kante ba, har da Paris Saint-Germain su kansu suna son shi. Barcelona ta shirya domin ƙulla yarjejeniya da N'Golo Kante a January transfer da za a buɗe. Shekarun N'Golo Kante 30 a duniya, muna shiga January zai tafi 31. Ina ga da Barcelona su ɗauko mana N'Golo Kante, gwanda su mai da hankalinsu su ɗauko mana Rabiot da ya miƙa wuya ga tim ɗin Barcelona. Shekarunsa 27 kuma yana bal har yanzu. Hakan ya sa France suka ɗauko shi domin maye gurbin Paul Pogba, kuma yana bal sosai mun gani. Shekarunsa 27, ko banza nan da shekara ɗaya ko biyu idan aka tashi sai da shi za a samu wani abu da shi. Amma N'Golo Kante fa ya rufe shekara 30 kuma January zai cika 31. Dole free agent zai ƙara tashi daga tim ɗin Barcelona. Amma idan aka ɗauko Rabiot za a iya samun kuɗi da shi nan gaba, nan da shekara ɗaya ko biyu, ko kuma su mai da hankalinsu domin ɗauko wannan yaron da na yi magana, ɗan ƙasar Morocco Azzedine Ounahi, ɗan shekara 22. Gwanda su ɗauko mana, kuma yana iya buga ko'ina a midfield. Kuɗin sayansa shine 3.5 million. A Angers sun sa mana kuɗi sosai, su ce 5 million euros. Barcelona za su iya biyar wannan kuɗin. Da a ce sun je sun biya wajen 80 million ko kuma 100 million euros domin ɗaukar Zubimendi ko kuma a Bernardo Silva ko Gundogan ko Ruben Neves, gwanda su ɗauko wannan yaron ko su ɗauko mana Rabiot a matsayin free agent. Tunda ba su da kuɗin da za su biya wannan 'yan wasan da na lissafo guda huɗu. Manyan 'yan bal ne. Barcelona ba su da kuɗin da za su ɗauko shi a yanzu. Sabida haka, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana ra'ayinku. Shin kuna ga gwanda Barcelona ta tsaya ta nemi kuɗin da za ta ɗauko Ruben Neves ko Bernardo Silva ko Gundogan ko Zubimendi domin maye gurbin Sergio Busquets? Ko kuma kuna ganin su ɗauko Azzedine Ounahi ɗan ƙasar Morocco wanda yake buga Ligue 1 a tim ɗin Angers? Ko kuma su ɗauko mana Rabiot a matsayin free agent, ko kun gwammaci su ɗauko N'Golo Kante domin maye gurbin Sergio Busquets? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, ina jiran ku.